Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da shiryarsa da gafararsa, muna ƙara jaddada imani da dogaro da tawakkali ga Allah, muna yaba masa, dukkan alkhairi nashi ne, muna neman mafaka da kariya daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi fa babu wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Hakika ina mai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, abin bauta a cikin sammai bakwai, abin bauta a cikin ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, tsayayye wanda gyangyaɗi ko bacci ba sa ɗaukansa, kaɗaitacce a cikin uluhiyarsa, ayyukan ibayi da suke masa da irin ayyukan da yake wa bayinsa, kaɗaitacce wajen sunayensa da sifofinsa, kaɗaitacce makaɗaici wanda kowa yake dogaro a gare shi wajen biyan bukata, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma babu wani wanda yake daidai mai kama da shi. Hakika ina shaidawa lalle shugabanmu Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, zaɓaɓɓensa, badayensa, wanda Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan mutanen duniya, Larabawansu da waɗanda ba Larabawa ba, baƙaƙensu da fararensu da jajayen fatansu, ya zama musu mai albishir ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi da tsawatarwa da kwaɓa ga masu aikata abin da bayi da kyau, mai kira zuwa ga Ubangijin talikai, fitila a bar haskakawa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan annabin namu da shi da iyalan gidansa da sahabansa gaba ɗayansu da manya-manyan khalifofin nan nasa shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali, da tabi'ai almajiran sahabai, da tabi'u tabi'ina almajiran tabi'ai, da dukkan wani musulmi nagartacce salihi na kirki a duk inda yake a lungun duniyan nan, a kowane sako yake, sawa'un yana rayuwa a doron ƙasa ne ko kuma yana rayuwa a ƙarƙashin ƙasa ne, a duk inda suke Allah Ubangiji ya yi aminci da sallama da tsira a gare su gaba ɗaya, har izuwa ga ranar da za a tsaya gaban Allah saboda hisabi. Bayan haka, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, kamar yadda na faɗa muku a makon da ya wuce, muna cikin damina ce, damina ba na ruwan sama ba, damina dai na siyasa. A kanta za mu riƙa magana hai an gama idar da dukkan tsare-tsaren wato maudu'ai da aka yi a kai da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta a yau muna Juma'a ta 17 ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta Hijiriya 1443, wanda ta yi daidai da 17 ga watan shida na shekarar miladiya 2022, a inda za mu yi magana akan muhimmancin sabunta katutukan zaɓe ga waɗanda nasu ya ɓace ko kuma waɗanda ba su yi ba, ko kuma matasan da shekarunsu da ba su kai ba amma yanzu sun kai. Ya ku mutane masu albarka, ya ‘yan uwana musulmai mu'munai masu daraja masoya, ina roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya yi wa rayuwanku albarka, ya yi wa dukkan abin da kuka mallaka albarka. Allah ya daidaita takunku akan siraɗil mustaqim, Allah ya sauƙaƙa muku al'amuranku, ya gafarta muku dukkan zunubanku. Bayan haka, ina mai muku wasiya ku masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbari da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki mai girma da buwaya, mu zamanto masu ji, masu ɗa'a da biyayya da ladabi idan Allah da manzansa suka kira mu sannan suka umurce mu. Yin haka ɗin shine mabuɗin dukkan wani jin daɗi da walwala ta nan duniya da gobe ƙiyama. Ya ku ‘yan uwana masu daraja da kima, ku sani Allah Ubangiji ya shiryar da ni, ya shiryar da ku. Ku san cewa lallai addinin musuluncinmu ɗin nan addini ne wanda ya zo daga Allah Maɗaukakin Sarki, ba ɗan adam ba ne ya tsara shi, ba aljani ba ne, aljanu ba ne suka tsara shi, ba mala'iku ba ne suka tsara shi, ba waɗansu halittu ba ne suka tsara shi. Addinin musulunci tsarin Allah ne, Daga Allah ya zo, addini ne wanda aka saukar da shi daga sama ya zo ya rayu da mu a wannan duniyar tamu. Addini ne wanda Allah ya ɗauki nauyin kare shi, wanda ƙarya da ɓarna ba ta shigan shi ta baya, ba ta shigan shi ta gaba, ba ta shigan shi ta hagu, ba ta shigan shi ta dama, ba ta zuwa mai ta sama, ballantana ta ɓullo mai ta ƙasa. Addini ne wanda Allah ya yi lamunin kare shi da kansa. Addini ne wanda yake an kare shi daga jagwalgwalo irin na 'yan adam, a yanda aka yi masauran addinai, a taɓa nan, a taɓa nan, a canja nan, a canja can, a goge nan, a kawo sabon abu. Addini ne wanda ya kuɓuta daga cikin jagwalgwalon maɓarnata da jagwalgwalon wato masu fasadi. Annabin wannan addini na Musulunci annabi ne shi ma wanda yake ma'asumi, Allah ya kare shi daga kuskure, baya kuskure, ballantana ya yi abu da gangan. Annabi ne wanda baya ɓoye saƙon Allah, ƙur'ani da shi Allah ya shaida haka. Addini ne wanda yake, annabi ne wanda yake la yantiqu anil hawa, baya magana bisa son zuciya, in huwa illa wahayun yuha, face sai abin da Allah ya masa wahayi, wanda ya sanar da shi wahayin kuma allamahu shadidul quwa, mala'ika ne mai tsananin ƙarfi wanda ya fi ƙarfin shaiɗan ya fuskance shi, ballantana ma ya ce zai canja wani saƙon da Allah ya bashi ya kawo annabi. Jibrilu al'amin, Allah ya kira shi amintacce, ala wahayihi, a bisa wahayin Allahnsa da mahaliccinsa. Saboda haka addinin Musulunci nan addini ne na rabbani daga Allah, shamilun, gamamme, sannan kuma mutakamilun, cikakke ta kowane ɓangare, sannan marinun, wanda yake canjawa da canjawan zamani, yana daidai da kowane zamani, yana daidai da kowane waje a duniyan nan. Ma'anan addini ne shamilun, bi ma'ana wanda ya game dukkan alkhairan duniya da na lahira. Ma'ana cikakke shine wanda baya karɓan ƙari, haka nan baya karɓan ragi. Ma'anan marinu, mai juyawa, ai yana tafiya tare da yadda zamani ke juyawa. Babu wani zamani da zai zo nan gaba wai na ci gaban ɗan adam, ci gaban kimiyya, ci gaban technology da za a ce an bar Musulunci a baya. Musulunci yana daidai da kowane irin zamani, daidai da juyawan kowane irin zamani, yana daidai da kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane gurbi, a kowane mutane. Babu ƙabilar da za ta karɓi Musulunci ta ce wannan Musulunci ya fifita wata ƙabila sama da ita. Babu. Kowa zai ji tamkar addinin shi aka bawa, kuma ya yi wa rayuwarsa daidai, haka zai ji wannan Musulunci. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, hukunce-hukuncen addinin Musulunci nan suna buɗewa ne kamar roba, kamar yadda ka san spring yadda yake buɗewa idan abu ya mai yawa, sannan idan aka cire abun ya tsuke ya dawo yadda yake normal. Addinin Musulunci idan tsanani ya faɗa mutum yakan ɗan buɗe haka ya sama maka sauƙi ka numfasa, idan laluran ta gushe sai ya koma ya tsuke a yanda da yake da. Haka addinin Musulunci yake. Misali a sallan yaƙi, idan ana yaƙi, lalura ce babba da ta sauko. Idan ana yaƙi, yaƙi yarin caɓe, za a iya sahu mu zauna yadda muke? A'a. Ya za a yi sallan? A yi ta duk inda aka fuskanta, a yi ta kuma raka'a biyu, a yi ta ana gudu kawai, babu ruku'i, babu sujada, sai dai nunawa. Kaga lalura da ta zo, sai Musulunci ya buɗe haka, sai ya kawo mana sauƙi. Idan yaƙi ya tafi fa, sai ya kamo ya koma ya tsuke, sai a yi resuming yin sallah yanda aka saba yin ta, da ruku'inta da komai ɗinta. Da lalura ta zo na tafiya fa, sai aka ce a rage dukkan sallah mai raka'a huɗu a mai da su biyu, sannan ana iya a haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. Idan mutum yana cikin laluran da ba zai iya taɓa ruwa ba fa saboda rashin lafiya, aka ce ya yi taimama. Sai Musulunci ya buɗe haka, sai ya baka daman taimama.
Idan laluran ta gushe, sai ya tsuke ya hana taimama shigowa. Idan haka nan sallan marar lafiya, idan ba zai iya ba, lalura ce ya yi ta a tsaye, sai Musulunci ya ɗan buɗa kaɗai, ce ya yi shi a zaune. A zaunen ma ba zai iya ba, sai ya ƙara buɗawa haka, ya ce ya yi shi a kwance. Idan ya warke tsaffa, sai wannan laluran ta kawu, sai ya tsuke ya mai da kai a tsaye kawai. Babu daman ka yi ta a zaune, babu daman ka yi ta a kwance. Haka nan ma cin mushe an haramta shi, ya tsuke ya hana ka cin mushe sai abun da aka yanka na halal. Amma laluran yunwa da halaka da salwantar rai in ya zo ta dalilin yunwa, babu abin da za a ci sai mushen, sai Musulunci ya ɗan buɗe haka ya baka daman cin mushen, kana ƙoshi sai ya rufe kuma ya dawo. Haka Musulunci yake, yana buɗewa gwargwadon maslahan jama'a, ya buɗe kaɗan gwargwadon maslahan, ya ƙara buɗewa in maslahan tana da girma, ya ƙara buɗe, yana expanding. Duk lokacin da lalura ta kau, sai ya tsuke ya dawo yanda yake. Ba yanda za a yi Allah ya ɗora bawansa abin da ba zai iya ba. Haka Musuluncin nan yake. Me ya fi kyawun addinin Musulunci? Me ya fi sauƙi irin na addinin Musulunci? Me ya fi burgewa irin na addinin Musulunci? Babu shi. Wannan baya taɓa kasancewa ga wani tsarin ɗan adam face sai dai addini ne da ya sauko daga sama da Ubangijin talikai, mai rahama, mai gafara, mai rangwame, mai sauƙi, mai sauƙaƙawa. Shine kawai yake yin haka. Allah ce amanar rasulu, dukkan Manzo Muhammad ya yi imani da abin da Allah ya saukar masa da Ubangijinsa, wal mu'minuna, mumunai su ma duka sun yi imani. Duk wanda ya imani da Allah da mala'ikunsa da manzanninsa, ya ce to la nufarriqu baina ahadin min rusuli, babu mai mumini musulmi da zai bambanta tsakanin manzannin Allah. Wa qalu, suka ce sami'ina wa ata'na, mun ji mun yi da'a da biyayya ga Allah da manzonsa. Gufranaka, Allah ka mana gafara. Rabbana ilaikal masir, makoma tana gare ka ya Ubangijinmu. Allah ce la yukallifu Allahu nafsan, Allah baya ɗora marai illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abin da ta yi aiki na alkhairi yana nan, ladan yana jiranta, abin da ta girba na sharri yana nan a kanta, a kafaɗanta. Rabbana, ya Ubangiji, la tu'akhizna, ya Ubangijinmu, kar ka kama mu da laifi abin da muka yi in nasina, bisa mantuwa, wa au akhtana, kar ka kama mu abin da muka yi bisa kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran, Allah kar ka ɗora mana wahala da nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, kamar yadda ka ɗora ma al'umman da suka gabace mu, Banu Isra'ila. Rabbana wala tahmil alaina ma la tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah, kada ka ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Annabi ne yayi wannan roƙon, Allah ce duk na karɓa maka ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba zan kama al'ummanka da waɗannan ba. Sai annabi ya daɗa cewa wa'afu anna, akan abin da za mu iya ma, abin da za mu iya ma ya Allah, a riƙa haɗawa da afuwa. Wa gafir lana, a riƙa haɗawa da gafara. Warhamna, a riƙa haɗawa da tausaya mana ya Allah. Anta maulana, kai ne majibincinmu, fansurna alal qaumil kafirin, ka ba mu nasara akan maƙiyanmu kafirai. Wa akhbar Allah ta'ala an rasulihil karim. Waɗannan ayoyin suna nuna ce Allah baya ɗora mutu abin da ba zai iya ba. Musulunci yana daidai da dukkan halin da kake ciki, da dukkan zuruf da kake ciki, almakaniyati wa zamaniya. Allah ya ba da labari game da annabinmu sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani, ya ce azizun alaihi ma anittum, wanda baya son abin da zai wahalce ku, harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne kullum a gare ku a nan duniya da gobe kiyama, kuma bil mu'minina, ga mumunai, ra'ufun rahimun, mai rangwame ne, mai rahama ne. Ya ku ‘yan uwana mumunai masu albarka, ya ‘yan uwana mumunai masu basira, ya ‘yan uwana mumunai masu hankali da tunani, al'anmu duk wanda ya kalli zamanin da muke rayuwa a yau, babu shakka ba zai yi shakka ba, ba zai yi kokonto ba, ko da mutum ɗaya daga cikinmu, cewa lallai rayuwan da muke a yau muna rayuwa ne cikin wani irin zamani, a cikin wani irin yanayi wanda yake saurin jujjuyawa. Abinda ka san shi a shekara 5 da suka wuce, yau Yanayin rayuwa da ci gaba na duniya da technology ya ƙaru kuma sama da abin da aka san shi a shekara 5. Galibi a cikin abubuwan da aka sani a shekara 5 sun zamanto outdated, su an wuce su, an daina mazancen su. Kullum ci gaba ake yi, al'amura canjawa suke yi, jujjuyawa suke yi da sauri, kai ka ce igiyan teku ne yadda yake bugawa. Al'amura daɗa sabuntaka suke yi. Kalli wayoyinmu yau, wayoyin hannunmu yau, post office ba sa aiki a ta dalilin shi. Yau waɗansu abin a wuraren sadarwa da aka san su yau ba sa aiki ta dalilin komai an tattaro mana shi an ka a waya. Library yana waya, littattafai suna waya, bincike yana waya, kasuwanci yana waya, komai na rayuwar mutum yau ya ɗamfara, ya zamanto wani yanki na jikinsa ne yau waya. Mutum da zai tafiya Kano ya je nan da Rigacikun ko kuma Maraban Jos, ya tuna ya manta da waya, sai ya da ya ɗauke ta, saboda zai ji wani ɓangaren rayuwarsa kawai ya tawaya. Komai nashi, za ka tura kuɗi yanzu ga mara lafiya, za ka tura abun da ya dame ka yanzu a gani a asibiti, sannan a turo maka a ce ga lalurar, a turo maka result. Yau komai ya dawo a ɗan wani tsuki a tafin hannu yau ake kallon shi, ba sai ka je ka bi layi a wani gu ba. Za ka yi ciniki a ƙasan waje yanzu a kawo maka saƙo kuma ka tura kuɗi, nasu ya iso ga hannunka, naka ya isa ga hannunsu. Komai yau ya koma me? Ya koma SIM card, ya koma Mastercard, ɗan kati haka, ɗan ƙarfe ɗan haka mai ƙyalli. Kana so ka ga dukkan bayanai da dukkan abin da kake nema za ka gan shi. Yau rayuwa gaba ɗaya ta zamanto me? Ta zamanto a kan kati, ta zamanto akwai wani ɗan kati ƙarami. Katin ma in ka duba daidai inda ɗan ƙarfen na yake, smart card ɗin daidai wajen ne, sauran kawai domin ka iya riƙe shi ne. Duk rayuwa da komai yau ya koma a wajen, duk bayananka yau suna cikin wannan katin. Komai naka in ana so a sani da duk wani sirri. Saboda haka yau katuka sun zamanto kusan rayuwar mutum ba sa tafiya mutane yau sai da su. Mu duba mana katukan waya, mu duba mana katin mota, mu duba mana driver license, mu duba mana in za a abin a MTN na cire kuɗi ko na aika kuɗi, mu duba mana koma da komai. Ka yi ciniki, ka saya komai da makarantar 'ya'yanka da sanin result da sanin komai yau ya da a kati ƙarami. Hatta tafiye-tafiye sai da kati, ka ba da kati, ka ba da bayanai da koma da komai yau ya raja'a. Saboda haka ya 'yan uwana musulmi, mu duba yanda Allah ya sauƙaƙa al'amuran al'umma ta wannan katin a yau. To musulunci fa baya opposing, musulunci fa baya kyaman wannan ci gaban, a'a, yana tare da shi. Sai dai musulunci ce in za ka yi kaza, za ka aika kaza, gashi gashi gashi, ga halal ga haram, ga abin da aka hana, ga abin da musulunci abun nan ya ce a yi, amma baya karo da wannan, baya cewa maslaha ne, bai taɓa karo da shi ba. Saboda me? Maslahan al'umma da wani ɓangare na rayuwarsu ya ta'allaka da shi. Wallahu ya ma ya sha'u, Allah shi ke halitta abin da ya so, wa yakhtaru, kuma ya zaɓo a cikin abin da ya halitta ɗin. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, ya ku bayin Allah, ya masoya masu albarka domin Allah, ya masoyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗan Abdullahi, dalilin da ya sa duka na ja waɗannan ayoyin, na ka hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na buga misali da irin yadda ake rayuwa a yau, rayuwan kati. Dalili da ya sa na kawo shi duka shine magana dai akan katukan zaɓe, katin zaɓe. Dalilin da ya sa muka ce za mu yi ta magana a kai, saboda akwai waɗansu waɗanda suke da wani tunani na ce ba za su ma yi zaɓen ba, ba za su ma yanka katin ba, ba za su ma fito ba, ba za su ba, ba za su ba, ba za su ba.
Saboda bukatansu ba ta biya ba, ba za su ma yi ba ne kawai. Su ma sun cire tsammani kwata-kwata daga rahamar Allah cewa Allah zai iya kawo canji, Allah zai iya kawo bawansa, Allah zai iya kawo mai magancewa. Wani ya cire tsammani gaba ɗaya. To shi yasa dole huɗu ba ta yi magana akan waɗannan, sawa'un masu tunani, waɗansu suna da tunanin an ba da kwangila fa, kuma lokacin karɓan kwangila ya zo wa su malam, lokacin ba da kaza ya so wa malam, su malam su wane ne kaza kaza. Mai faɗa ya faɗa, wanda ba zai faɗa ba ya faɗa. Za mu faɗa lillahi wa rasulihi. Amana ce na al'umma ga dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya keɓance shi da wani baiwa na hidima wa jama'a, to dole wannan amana ce. Mai magana amana ce, in ya ga abu an saba wa shari'a ko bai dace ba, ya yi magana lahi wa rasulihi. Ma yuqalu lakum illa ma qad qila lirrusuli min qablikum. Duk abin da za a faɗa malami, an faɗa wa annabawa da suka gabata irin wannan ko sama da wannan ma, fasabaru, suka yi haƙuri. Saboda haka duk abin da muka hango cutarwa ne ga al'umma, za mu yi magana. Ka karɓa ko kar ka karɓa, wannan ya rage naka. In alaina illal balagh, namu mu isar ne kawai. Ka ce an ba ma wani abu, an ba mu contract, an ba mu wata kwangila, an ba mu kaza, je ka yi ta yi, je ka yi ta yi. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ya yan uwana musulmi masu albarka, masu tunanin ba za su yi zaɓe ba, shin suna tunani kenan za a zauna ba shugaba? Musulunci ya yadda a zauna kwata-kwata ba shugaba, babu shugabanci? An taɓa yin haka aka ci nasara? An taɓa yin haka a tarihi tun jahiliya ma, ballantana bayan zuwa haske na Annabi sallallahu alaihi wasallam? An taɓa sallah ba liman, a ce kowa ya yi sallah kawai? An taɓa idi ba liman? An taɓa sallan gawa ba liman? An taɓa sallar roƙon ruwa ba liman, ba jagora, haka kawai? Ba a taɓa yi ba. An taɓa yin makaranta ba shugabanta, ba mataimakin shugabanta? Ba a taɓa yi ba. A ɗalibai, an taɓa yin makaranta babu shugaban ɗalibai, babu shugaba a aji, monitor? Ba a taɓa yi ba. An taɓa ganin ma dabbobi suna tafiya sun jeru ba shugaba, da wanda in yayi nan za su bi, in yayi nan za su bi, in ya tsaya su tsaya? Hatta a dabbobi ba a taɓa yi ba aka bar su sakaka, akwai shugabansu. A tururuwa akwai shugaba? Lokacin da Annabi Sulaiman alaihi salam ya fito da rundunansa suna tafiya, shugabar tururuwa, faƙalatin namlatu ya ayyuhan namlu dkhulu fi masakinikum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun, fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman ya fito da rundunansa, Allah ya hore masa iska da guguwa, ya hore masa aljanu da shaidanu, ya hore masa komai, ya ba shi mulkin da bai taɓa ba ma wani ɗan adam a doron ƙasa irin nashi ba. Amma da ya fito da rundunansa ya biyo wani daji, to akwai tururuwa a baje a wajen. Tururuwar da ta hango hatsari yana zuwa, Annabi Suleiman na zuwa da rundunansa, saboda kada a tattake su, a karkashe su, a karkashe al'umman tururuwa, babban nasu ya ba da shela, ya ce: "Ya ayyatu namlu, ya ku jama'an tururuwa, udkhulu masakinikum, maza maza ku yi sauri ku shiga ramukanku." Kowace tururuwa ta shiga raminta. Me yasa? Saboda hatsari da ya hango. Ta ina hatsarin yake? La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kar Annabi Sulaimana da rundunansa su tattake ku, su karkashe su ba tare da sanin shi ba. Ku duba, ta mai uzuri. To ku kanana ne ba a ganin ku. Wanda yake hawa doki baya gani, wanda yake hawa mota yana tuƙi baya ganin kiyashi, baya ganin tururuwa. Shi dai in bai ga babban abu ba, mota ko ɗan adam kai ko tinkiya ko wani abu babba haka, to shi fa in ya ga babu waɗannan hanya kawai babu komai, bai san kuma abubuwan da yake kashewa ba. Shugabanci ne Da kuma bin umarnin shugaban ya sa waɗannan al'umma ta tururuwa suka ci nasara. Kai, musulunci ma saboda tsaban bawa shugabanci muhimmanci, ya ce me? Idan mutane musulmai za su yi tafiya, in sun kai uku daga nan zuwa Zaria, daga nan zuwa Kano, Maiduguri, Sokoto, kada su yadda su tafi a haka ɗinsu sai su shugabantar da mutum ɗaya a cikinsu, shi ne shugaba. In za a tsaya a sayi ruwa, ana jin kishin ruwa, sai an tambayi shugaba: "Shugaba, muna jin kishin ruwa, ya kamata mu sayi ruwa a nan." Shi kuma zai iya cewa ba mai sayan ruwa a nan, ba za a saya ba. Muna jin kishi, ya ce ba za a sayi ruwa ba a nan. Yi masa ɗa'a a wannan wajen tamkar yi wa annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Saba masa tamkar saba wa annabi ne. Aka je gaba, ya ce to ga inda za a sayi ruwa. Aka je gaba, za mu ci abinci, muna jin yunwa, ce ba mai cin abinci a nan. Shugaba dole a ce masa sam'an wa ɗa'atan, an ji kuma an yi ɗa'a. Sai nan gaba inda ya je ya ga ya dace, ya ce to kowa yana da ‘yanci ya ci abinci a nan. Wannan ya je ya ce sakwara za a ci, wannan ya ce a zuba mun kunu, wannan ya ce a zuba, ya ce kowa shinkafa zai ci. Shugaba, ga semovita na saba, shinkafa za ka ci. Ka ce mai sam'an wa ɗa'atan ya shugaba. Yi masa biyayya a wannan lokacin tamkar yi wa annabi ne, saba masa tamkar saba annabi ne. Wallahi ana kuskure ana cin abin da ya hana ɗin nan, to sai mutum ya riƙa samun atini a hanya sakamakon wannan saɓawa. Allah ba zai bar waɗannan sakamakon saɓa shugabansu ba sai wata jarabawa ta Allah ta same su. Ka ina jin ciki na ya lalace, ka ciki na ya gurɓace, a tsaya, mu tsaya a nan dajin? Ai wannan dajin Birnin Gwari ne. Mu tsaya a nan dajin ka bayan gada, baka san nan Rijana ba ne? Shi ya hangi irin wannan, shi yasa ya ce a ci shinkafa mai sauƙi. Can kuma inda ya hana shan ruwan nan akwai abin da ya hanga a area. Can ma inda ya hana cin abinci akwai abin da ya hanga. A masa ɗa'a, sai Allah ya jarrabi wanda ya saba masa. Ta dalilin jarraba shi ɗin nan kuma ya nace cikin shi ya ɓaci ya gurɓace zai sauka ɗin nan, ta dalilin saukansu a wannan wajen da bai dace ba ya zamanto dalilin kuma a yi garkuwa da su. Saɓa wa mutum ɗaya ya janyo musu duka. Saboda shi a matsayin shi na shugaba ya hango irin wannan ɗin zai faru ga matafiyi. Mun taɓa zuwa aikin haji, za a tafi Mina, ana fita a bus. Lokacin cunkoson ma baya, shekarun baya, cunkoso zuwa Mina daga bayan sallan asuba wani sa'i har a kai la'asar, waɗansu har su kai magariba ba isa Mina ba saboda cunkoso a wannan lokacin. Wani alhaji ya so Pepsi, akwai wani irin ƙatoton roba haka, na jin ko 10 lita ko lita nawa ne wannan roban Pepsi fa. Ya sayi wata kaza a wajen tukari nan ya ci, ya zuba Pepsi nan ma malam. Ana tafiya ma malam a bus, ga wannan layin ta nan, ga wannan, cikin shi ya ruɗe, ya juya, ya gurɓace kawai. Ya ce zai sauka kawai. Gashi ko mata ne ake sa a ta ciki, maza a sama. Yana ce kawai zai sauka kawai. Gashi akan kwalta ana tsakiya, ba a ma isa Mina ba. Daga can da ya fara saukowa sai da ya fara feso zawon ma. Ga maka ya sauka shiga tsakanin motoci dai ana irin tafiya gosul nan ya yi ta fesawa kawai. Ana kallo ta window sai dai a yi haka haka aka yi ta yi. Irin waɗannan abubuwan Allah yana jarraban matafiyi da su, ya san abin da zai ci, ya san abin da zai sha in dai kana halin tafiya. Ya ‘yan uwana musulmi, masu ra'ayin ba za su zaɓi shugaba ba, ba za su fito ba, masu ra'ayin ba za su yi kati ba.
Masu ra'ayin sun gaji, an ƙi a musu kaza da kaza. Shin suna nufin musulunci bai da sai kenan? Suna nufin inda musulunci bai yadda mutum uku su yi tafiya ba sai da shugaba, suna gani zai yadda a ƙasa inda mutum sama da miliyan 200 su zauna babu shugaba? Ana zaune lafiyan ma da shugaban ma ana ta abin nan, ballantana a irin yanayi na taɓarɓarewan tsaro, na taɓarɓarewan tarbiyya, na kwaɗayin abun duniya, a ce gaba ɗaya sama da ƙasa ba ma shugaba, ba ma gwamna, ba soja, ba ɗan sanda, ba hukuma gaba ɗaya. Ana ganin a cikin kwana 2 kawai abin da zai faru a ƙasan nan, ana ganin alheri ne? Ana ganin alheri ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da ya rasu, gawan shi tana nan, su Sayyidina Abubakar da Umar suna kanta. Sai suka ji mutanen Madina sun garya za Saqifatu Bani Sa'ida, suka fidda Sa'adu ibn Abi Waqqas a matsayin shugaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, Sayyidina Umar da Abubakar suka baro ga manzo Allah, sai da suka zo suka tabbata an kashe wannan fitinar. Don da 'yan Madina sun ce sun zaɓi shugabansu, almuhajirun su zaɓi nasu. An samu shugabanni biyu a gari ɗaya, 'yan ansar, 'yan abin nan, muhajirun. Sayyidina Umar da Abubakar, Allah Ubangiji yadda da su, ba a binne manzon Allah ba, ba mai sutura ba, sai da aka tabbata an zaɓi khalifansa, domin khalifansa ne ya cancanta ya jagoranci sallansa. Sai da aka zo aka zaɓi Sayidina Abubakar, aka tabbatar da mubaya'arsa, aka kashe fitinar raba kai. Shugabanmu nan, shugabanku can, jam'iyyarmu nan, jam'iyyanku can, ba zai harfawa musulunci da alheri ba. Sai da aka ɗinke wancan ɓarakar, aka zaɓi shugaba tilo ɗaya, aka zo aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jana'iza da hannun khalifansa, shine Sayyidina Abubakar. Da shugabanci bai da muhimmanci, da sai an ce a'a, sai an binne manzon Allah a zaɓa. Saboda an samu awowi ‘yan kaɗan yau a ce ba shugaba, ba kwamanda da zai faɗa a yi, a yi, a bari, a bari. Wallahi ɓarnan da za a yi, in ji malamai suna cewa rayuwa a shugaba azzalimi, shugaba ne dai duk duniya sun san shugaban ƙasa kaza, rayuwa a ƙarƙashin zaluncinsa da rayuwa na awa 6 ko na yini ɗaya ba tare da shugabanci ba, ɓarnan da za a yi ya fi rayuwa a ƙarƙashin shugaba azzalimi shekara 60. Shekara 60. Duk da taɓarɓarewan tsaron, duk da halin da muke dai, in an ce ka taɓa wani, 'yan sanda suna kiranka dai, sai ka shiga taitayinka. In an ce ga operation yaƙi sun zo gidanka neman ka, za ka san akwai hukuma. Duk da haka dai, duk da haka dai akwai shugabanci, akwai hukuman, suna tirsasa azzalimi kuma ƙwato haƙƙi gwargwadon yadda ya samu dai. Ba mai tinkaran nan ƙasa a ce zai abin da ya ga dama a cikin anguwa, a ce ga 'yan sanda suna zuwa, bai ɓace ba, but zai ɓace. Lallai shugabanci dai duk yanda yake yana da alfanunsa. Ba mai shigo ƙasan nan dai sai ya nemi izini. Ba wata alaƙa da za a ƙulla sai an nemi izini. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, ku sani lallai lallai samun katin zaɓen nan da fitowa zaɓen nan, Allah bisa ikonsa haka ya ƙaddara ma al'umman nan na ƙarshen zamani. Ta wannan katin za ka zaƙulo wanda kake so ya maka, kake gani yana zai ma adalci.
Amma sanin gobe yana wajen Allah. Duk abin da ake kyautata wa mai tsayawan zato ake yi zai yi. Kun ga wannan katin zaɓen, shi zai zaɓo maka shugaban ƙasanka da kake so, da kake tunani zai maka adalci. Shi ne hujjanka a gaban Allah gobe ƙiyama. Ya Allah, gashi mun amince ma wane, mun zaɓe shi, mun ba shi amananmu da jinanenmu da mutuncinmu, mun ba shi amanan addininmu, mun zaɓe shi. Ya Allah, kai shaida ne, bisa amana da amincewa muka zaɓe shi. Duk abin da ya yi kuma, ya Allah, to wannan kuma gashi nan a gabanka, ya Allah. Kana da hujja, kana da abun tsai da hujja a gaban Allah. Amma baka yi ba, bai maka ba, da me za ka je wa Allah hujja? Baka da hujja, baka da bakin magana. Kun ga wannan katin, a ta dalilin shugaban ƙasa da ka fito ka zaɓe shi ko gwamnanka da ya maka, to bari ka ji, in shugaban ƙasa ne, chief of army staff ɗinka yana ɗamfare, is attached to wannan katin naka. Chief of naval staff ɗinka yana manne a jikin wannan katin. Chief of air staff yana manne a jikin wannan katin. IG ɗinka na 'yan sanda yana manne a wannan katin. Director SS da DSS ɗinka yana manne a jikin wannan katin. Central governor na Central Bank ɗinka na ƙasanka Najeriya yana manne a jikin wannan katin. Controller ɗinka na custom yana manne a jikin wannan katin. Controller na immigration ɗinka yana manne a jikin wannan katin. Ta dalilin zaƙulo shugaban ƙasa da kake so, zai zaƙulo maka dukkan waɗannan abubuwan. Ka so ka wai ga dama hagu ka ga chief of army staff ba naka bane, ɗaukan yaranka ma soja bai zai ma yiwu ba. Za ka gane lallai katin nan kayi kuskure. Ka waiga dama hagu ka ga gaba ɗaya jami'an tsaro babu wanda za ka kai ya ɗauka maka ɗanka. Za ka gane kayi kuskuren barin katin nan. Ka waiga gaba ɗaya IG babu, ɗaukan ɗan sanda babu, migration babu, DSS babu, babu hanya, duk ba naka ba ne. Da 'ya'yanka sun gama ana ɗauka, ka je ka samu duk ƙofa ta toshe, ba naka. Za ka ga kiman wannan katin a wannan ranan. Za ka ga kiman shi. Za ka ga zage-zagenka ba su amfane ka ba, zuciyar banzan da kai bai amfane ka ba. Za ka gane lalle ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Duk wani ɓangare da ka sani, za ka samu lalle ka yi kuskure. Ba shugaban ƙasa katin kawai zai zaƙulo maka ba, duk wani key abun nan holder na nan ƙasan, duk wani depot da ka sani yana ɗamfare a jikin wannan katin. Duka walwalan addininku da ci gaban shi ma yana ɗamfare a wannan katin. Allah yana ce ala in annabi ya ce innan nasra ma'a sabri, nasara tana tare da haƙuri. Ka so abu yanzu yanzu ko gobe, amma sai Allah ya so. Ko ni na hau na muku alkawari zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ba kai din ba ne, sai Allah ya so. Wa ma tasha'una ne illa an ya sha Allah. Duk yanda ka so abu kai ƙoƙari, wallahi sai Allah ya so shi. ‘Ya'yan gidanka duk yanda kake so su yi karatu, duk yanda kake so ka tarbiyyantar da su, duk yanda kake so su zamanto nagartattu, za ka sa ‘ya'yanka makaranta mai tsada har ƙasan waje, ka kashe wannan, ka kashe wannan, ka sai da kaddaranka ka biya musu. Amma wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Wallahi sai Allah ya so ka samu biyan bukatan. Ba wai gatan ba ne baka musu ba, ba dukiyar bace baka kashe musu ba, ba abinci suka rasa ba, ba kuɗin makaranta suka rasa ba, amma wallahi wallahi kana gani kana ji ka gama making effort ɗinka gaba ɗaya, Allah bai karɓa ba. Duk wani da za a zaɓa, ba mai zuwa ya tsaya gaban ka fa ya ce jama'a in an zaɓe ni, in Allah ya yadda ‘yan bindiga za su ƙaru, in Allah ya yadda Garkuwa da mutane zai ƙaru. In aka zaɓe ni, za a rasa lantarki. In aka zaɓe ni, za a rasa ruwa. In aka zaɓe ni, zan durƙusar da asibitoci. In aka zaɓe ni, ilimi sai ya taɓarɓare. Akwai mai zuwa kamfen ya faɗa maka wannan? Duk mai faɗa maka zai faɗa maka alheri ne. Kaza zai yi kyau, kaza zai yi kyau, kaza zai yi kyau, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Cikin shekara ta farko an gama da ɓangaren rashin tsaro gaba ɗaya. Cikin shekara ta gaza gaba ɗaya tattalin arziki ya dawo. Wannan shi ma mai faɗa ɗin, mai faɗan, shi kanshi ya san rayuwan shi ba a hannun shi yake ba. Zai kai shekarun tenuwan gaba ɗaya? Wala tadri nafsun ma za taksibu gadan. Duk mai tsaya ga maka hasashe ne, kuma sai Allah ya so ɗin ya faru. Amma duk da haka Allah ce la tai asu min rahmatillah, innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Allah ce kada ku zamanto hopeless, kada ku cire tsammani daga rahamar Allah, kada ku cire tsammani ce Allah ba zai iya muku ba. Ba mai cire tsammani daga Allah da rahamarsa sai dai kafiri, in ji Allah. Shekarun baya ana ta bombing, ana ta rigima, ana ta abin nan. A Maiduguri mun san da Maiduguri ta kekkece, ta zamanto cikin rashin tsaro. A cikin haka aka zo za a yi zaɓe, aka aika cewa ba za a yi zaɓe ba, 'yan ta'adda za a tada bom, za a yi kaza, za a yi kaza. Ba su taɓa fusata ba, 'yan Maiduguri su ce mun gaji. A hakan suka fito suka tari aradu da ka suka yi zaɓen da wannan katin, bisa kyautata zato ga Allah. Ai Allah ya ba su Zulum. Akwai wanda zai ce ba a samu sauƙi ba? Akwai wanda zai ce wannan bawan Allah bai musu aiki ba? Akwai wanda zai ce wannan bawan Allah bai sai da rayuwan shi don su rayu ba? Me ya zaƙulo shi? Katin. Da kwa ya ce ni wallahi ba zan fito, na gaji, ba ma ba mai kalli gari kaza babu, na rasa iyayena, na rasa gida, na rasa kaza. Amma sun kyautata zato ga Allah. An mai da jama'a ƙauyukansu suna ta yi, suna sai dai abun ya koma jifa jifa can waɗansu, amma ba kamar da ba. Mutanen Filato da aka ɗauki mazaɓar inda za su dangwala musulmai, aka kai shi tsakiyan kafurai inda ake faɗa da su tsakiya, saboda a discouraging ɗinsu, kashe musu gwiwa. Haka suka kutsa suka je suka abin nan. Da haka Allah ya kawo Lalong da baƙi ƙirin ƙirin, ƙara baƙi baƙi. Kuma wallahi abubuwa sun sauƙaƙa ɗin. Yawanci abin da al'umman musulmai suka rasa sun same shi. Chairman local government an ba su, an gyara masarautar, an ba su abubuwa, har suna fitowa yanzu suna contesting. Ga sunan da yawa sun samu abubuwa, an samu sauƙi. Me yasa? Kyautata zato ga Allah. Me yasa? Rashin fushi. An tsaya ɗin kuma Allah ya kawo sauƙin. So ba a san kuma nan me Allah zai ka. Babban abin da Allah yake kar ka ɗebe tsammani ce Allah ba zai iya maka ba. To ta ya za a yi mu kawai an gano mu mu 'yan fushi ne? Eh? Kai fushi, fushi, hatta alkali an hana shi ya yi hukunci lokacin da yake fushi, ba zai adalci wa kanshi ba. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, muna kira, wallahi katin zaɓen na ya zama to necessity na rayuwa. Ka bar wa Allah, ka yi zaɓe wanda kake kyautata zato zai maka, ka bar wa Allah. Inda nan arewa za mu ƙi zaɓen gaba ɗaya, mutum 100,000 ne suka yi zaɓe a duk jihohin arewa, can mutum 3,000 suka yi kudancin nan. Idan aka ɗora 'yar dubunka a kan nasu, su suka ci fa. Najeriya ta zaɓi shugaba, ga shi kai an ƙirga ƙuri'u, ga wanda ya ci kawai. Ko ka ƙi ko ka so sai an naɗa maka. Ko ka ƙi ko ka so, ko ka ƙi ko ka so sai an naɗa maka. Fushinka na iska ne, ba zai hana a yi ba ai. Saboda haka al'umman Annabi sallallahu sun fi kowa hikima da wayo. Addinin Musulunci ba addini ba ne, mabiyin Annabi ba gaɓo ba ne, ‘ya'yan addinin Musulunci ba wawaye ba ne.
Suna da dabara, amma idan suka yi koyarwar Annabi, suka bi littafin Allah, ba wanda zai kansu ƙasƙanci da wulaƙanci ran da suka rabu da tsarin manzon Allah da tsarin Musulunci. Muna roƙo, yadda aka ƙara lokaci na matasan da ba su cika shekara 18 ba, su fito su yi zaɓen nan, su fito su yi katin nan. Infiru khifafan wa thiqalan wa jahidu fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum. Ku fito konku da ƙwarƙwatanku. Wannan katin da ake gani wallahi ya fi bakin bindiga. Wannan katin da ake gani ya fi bom, ya fi jirgin yaƙi. Shi da sai ka hau shi an je an yi gwagwarmaya, za a ƙwace mulki, za a abin nan, sai an yi shekaru ana kwafsawa. A wani ɗan kati za ka yanka ka zira akwatin ƙofar gidanka kawai, sai ka ga wancan ya naɗe kayan shi ya tafi, wannan ya zo wanda kake so. To saboda haka, fa'tabiru ya ulil absar, a hankalta. Kada mu yadda shaiɗan ya shige mu a ci nasara. Dama an gano makasarka ko rauninka, ƙofar rauninka, ta nan za a riƙa shiga maka. Mu 'yan fushi ne, mu 'yan rashin juriya ne. Duk wahalan da ake a ƙasar nan, duka ƙasar ne ake fama da ita. Bayan da za a yi waɗancan su haɗa kai su yadda su ce Allah zai musu, Jesus zai musu, mu ko masu tauhidin mu ce ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, kawai ba za a yi ba, an ɗebe tsammani, sai su fi mu tauhidi. Nan kuskure ne. Allah zaɓa mana shugabanni mafi alkhairi. Allah sa wannan nasihar ta zamanto ta shiga kunnuwa. Allah Ubangiji ya ba mu nasara da galaba. Allah zaɓa mana shugaba mafi alheri a wannan ƙasan. Allah ya waiwaye mu bisa rahamarsa, mu kuma mu waiwayi kawunanmu, yadda muke tafiyar da rayuwarmu, da yadda muke mu'amalantan juna, da yadda muke mu'amalantan Allah. Kwanan nan fa wani gida a nan Kumbotso fa, Ƙur'ani ake cusawa ake gina gidan da shi. Akwai wanda bai gani ba? Da alluna ake cokin haka, buhu-buhu aka yi ta ciro Alƙur'ani. Gida wai za a gina, sai an yi cokin ɗin Ƙur'ani, an sa ɗauko siminti a sa. Nan inda ake sa katako ɗin, to alluna ake sawa a gefe-gefe a zuba konkare a kai da ayoyin Allah. Kun san dai Inyamuri ba zai zo daga Rivers ya yi ba, wani ba zai zo daga abin nan ba, wani ba zai zo daga Benue ya yi ba ko Plateau. Musulman wajen ne zai yi. Amma ana so fa a zauna lafiya, a zauna lafiya. Da irin masu wannan halin za a yi garkuwa da su, a ji sati ɗaya ba a gansu ba, sai a fara la'antan gwamnati da jami'an tsaro. Yau suwa ne an kama su sati ɗaya ana kallo. Wani fa ba a san abin da yake yi ba. Dan adam ya iya ƙoƙarin shi, amma wani abin da yake wa Allah a ɓoye, to an yi shi a zamanin da al'umman ma aka halakar gaba ɗaya, ba wai mutum 10 aka kama ba. To Allah Ubangiji ya tsare mu. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawi ya azizu ya rabbal alamin arhamar rahimin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.